العلم
Wanda ya fa'idantar da kai ilimi,
لا تؤخره.
kada ka ce wanda duk zai fa'idantar da kai ilimi, kowane irin nau'in ilimi ne, to la tu aihiri, kakai jinkirin zuwa wajensa. Duk irin ilimin da za ka samu a wajensa ka je, kakka ce a'a ai kai ka samu wanda ya fi shi. Ta yiwu ya zamo akwai wani nau'in na ilimi da ba za ka samu ba sai a wajensa.
بل قل.
Bari ka riƙa daga gare shi.
وما تروي عنه فانظر.
Duk abin da ka ruwaito daga gare shi fanzuri, ka bincika a kansa. Abin da ka ruwaito daga gare shi sai ka tsaya ka bincika.
فقد رووا إذا كتبت فنه.
Domin malamai sun ruwaito cewa lokacin da kake rubuta hadisi ka tsaya ka haɗa ta nan da nan, ko ta ina ka karɓa ka har haɗa.
ثم إذا رويته ففتش.
Amma lokacin da za ka ruwaito za ka bayar ga wani, to sannan ka bincika ka tabbatar wanda ka bayar ga wani ingatacce ne, tabbatacce ne. Yawa ka ruwaito daga kowa, amma in ka tashi bayarwa ka darje sannan ka bayar ga mutane. Ehin, kai ka aji daga gare ka sai abin da yake tabbatacce, ya zamo ka tabbatar da shi abin da za ka faɗa ɗin daga gare ka.
وتميم الكتابة في السماء.
Ka cika rubutu a wajen, wato abin da ka rubuta wajen ji.
وإن يكن للانتخاب داعي.
Idan ya zama akwai wani dalili da zai sa a ce a zaɓo wani abu daga ciki, ba za a rubuta gaba ɗaya ba, wato duk littafin da malami ya karɓa in ka je wajensa ka karɓa duka gaba ɗaya. Amma in ya zama kana ganin akwai wani dalili muhimmi da ba zai baka dama ka zauna ka karɓa dukkan daga gare shi ba, shine in ya kullil intibabi da'i, idan akwai dalilin da zai sa ka tsaya ka zaɓa abin da za ka ruwaito daga gare shi,
فلينتقل
ali ya hoto ya zaɓi wanda ya fi ɗaukaka da abin da shi wannan malamin shi kaɗai ya ruwaito shi.
ومنفعة وقاتل
Ɗalibi wanda yake wajen irin wannan ya takaita ba zai iya ganewa ba, a anahu manista wanda yake ya yi tanadi ga haka sai ya taimaka masa, wanda shi zai iya to sai ya taimaka masa.